Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. To, akwai kalaman da wasu daga cikin mabiya addinai daban-daban ke yi dangane da hare-haren da ake kai wa 'yan uwanmu Kiristoci da kuma 'yan uwa Musulmi. Irin martanin da Amurka ta mayar kan kisan Kiristoci da ake yi a Najeriya, wanda ya sosa rayukan al'ummar Musulmi, musamman waɗanda suka rasa 'yan uwa da iyaye da abokanan arziki. Akwai kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ke kafa hujja da su, wanda ke nuni da cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, kuma ana farma wajajen ibada. A cikin zarge-zargen nashi ya yi batun addini, inda ya bayyana cewa wasu ƙungiyoyi daga cikin Musulmi suke tallafawa ƙungiyoyin da ke kisan mutane. To, sau tari da dama muna ta kiraye-kiraye a kan cewa kalaman da shugaba Donald Trump na Amurka ke yi a kan abin da ya danganci Najeriya, yana yin sa ne domin raɗin kansa. Dalili, saboda idan kuka tsaya kuka duba, za ku ga shugaba Donald Trump bai taɓa zuwa nahiyar Afirka ba tun da ya hau shugabancin Amurka. Bai san ya Afirka take ciki ba, barantana ma a ce ya zo Najeriya ya ga halin da su Kiristocin ke ciki. Amma su waɗanda suke ganin shugaba Donald Trump na goyon bayansu a kan kisan Kiristoci da ake yi, sun yi wa batun gurguwar fahimta. Dalili na farko, su Kiristoci sun sani ana kashe Musulmi, ana kashe su. Duk wanda zai tsaya ya yi adalci a kan lamarin da ya danganci Najeriya da arewacin Najeriya da duka ƙasar gabaki ɗaya, kaso 80 cikin 100 na waɗanda ake kashewa a cikin Najeriya al'ummar Musulmi ne. Ko mu don ba mu da gata ne? Ko don ba mu da gata ake kashe mu? Sai kuma masu kunne, masu uwa a gindin murhu suke da bakunan da za su je su kai wata ƙasa ta Turai wadda za ta fito ta yi martani, har ta fito ta ce za ta farmaki ƙasarmu, kuma mu tsaya mu kalla. Babu wanda ba a kashewa a Najeriya. Ana kashe Kiristoci, ana kashe al'ummar Musulmi. Duk wanda ya sani ya san al'ummar Musulmi sun fi rasa rayukansu a cikin Najeriya da arewacin Najeriya, a ko'ina a cikin Najeriya. To, dalilin da ya sa ba mu tsaya mu ɗaukar mataki, saboda mun san jarabta ce ta Ubangiji ya jarabci arewacin Najeriya da al'ummar Musulmi. To dama Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, dukkanin mai haƙuri yana tare da nasara. An yi shekaru wajen 15 ko in ce 13 ana kashe al'umma a arewa maso gabas na tarayyar Najeriya. Ƙasashen Turawan nan ba su taɓa fitowa sun ce yau ga shi wani dalili da za su tallafa ko kuma su yi wa gwamnati gargaɗi ba, sai don ana kashe Kiristoci. Babu adalci a cikin wannan lamari. Kowa ana kashewa. Kuma maganar Trump na cewa zai yaƙi Najeriya, ba ya iya yaƙar ta. Ai duniya ta san Trump ba zai iya yaƙar ƙasarmu ba. Ba zai taɓa iya yaƙar Najeriya ba. Kowa ya san wannan abin a duniya. Dalili, Donald Trump ya shigo Najeriya zai yaƙe mu, akwai ƙasashe da dama manya waɗanda ke nahiyar Turai da kuma yankin Asia waɗanda ba za su bari ya yaƙi Najeriya ba, saboda Najeriya ita ce giwar Afirka.
Dukkanin wani ci gaba da ake ganin ana samu a duniya, musamman a Afirka, dole Najeriya ita ce ta farko, saboda ita ce jagora a ƙasashen Afirka 55.